Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a kan sabbin mitocinmu na 49 da kuma 41 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. To, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban gwamnatin yankin Valencia na Spaniya Carlos Mazon ya sanar da bayar da tallafin dala miliyan 270 ga waɗanda ambaliya ta shafa a farkon makon nan. Koriya ta Arewa ta ce makami mai linzamin da ta harba ranar Alhamis wani sabon samfurin makami ne mai suna Hwasong 19 da ke iya kaiwa ko'ina a cikin Amurka. A Najeriya, wasu 'yan kasuwar arewacin ƙasar sun yunƙuro don ganin gwamnatin shugaba Tinubu ta biya su diyya sakamakon asarar da suka tafka yayin da aka yi fama da ɗaukewar wutar lantarki a yankin.
Kana buga kayayyaki ko kana kera wani abu, amma abubuwa sun lalace, an samu mutane da suka rasa rayuwarsu a asibitoci ko kuma a kasuwanni. Asarar da aka tafka a muna kiyasta shi daga tiriliyan 1 da miliyan 500.
A jamhuriyar Nijar kuwa, an gudanar da wani taro ne da zimmar lalubo bakin zaren warware matsalolin da ɓangaren shari'ar ƙasar ke fuskanta. To ko waɗanne ƙalubala ne suka fi damun jama'a?
Matsalolin shari'a nan dai Nijar wanda yanzu muke ciki, wadda 'yan ƙasa suke jira, ba a saki mai babban laihi ba a kama mai ƙaramin laihi. Babu kukan da ya huce jinkiri, a ce ka je ka zo, a ce ka je ka zo, abu ya yi tsawo, wata rana mutum kuma yana cikin gidan kaso ne.
To za a ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban gwamnatin yankin Valencia na Spaniya Carlos Mazon ya sanar da bayar da tallafin dala miliyan 270 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a farkon makon nan. A yanzu dai an tabbatar da ambaliyar ta kashe mutane kusan 160. Ana sa ran adadin zai ƙaru yayin da wasu da dama suka ɓata, kuma har yanzu ba a iya tantance cikakken tasirin bala'in ba. A kudancin birnin Jerez an kwashe ɗaruruwan iyalai daga gidajensu yayin da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya ƙara ƙaimi. Yayin da ya rage kwanaki kaɗan a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Amurka, Kamala Harris da Donald Trump na yaƙin neman zaɓe a jihohin Nevada da Arizona da ke yammacin ƙasar. Mr. Trump ya faɗa wa taron yaƙin neman zaɓensa cewa Robert Kennedy Jr., wanda ya ta yaɗa camfe-camfe a kan rigakafin corona, zai yi aikin kula da lafiyar mata idan ya samu nasara. Ita kuwa Harris ta shaidawa wani gangami a Las Vegas cewa Amurka ta gaji da rarrabuwar kawunan da Donald Trump ya haifar. Koriya ta Arewa ta ce makami mai linzamin nan da ta harba ranar Alhamis wani sabon samfurin makami ne mai suna Hwasong 19. Makamin ya yi tsiri da nisan da ba a taɓa ganin irinsa ba a baya-bayan nan, kuma an bani rahoton cewa yana iya kaiwa ko'ina a cikin Amurka. Kaddamar da makamin dai na zuwa ne yayin da kwanaki kaɗan ya rage a gudanar da zaɓen shugaban Amurka. Gwamnatocin Amurka a baya sun yi ta ƙoƙarin ganin shugaban Koriya Kim Jong-un ya yi watsi da shirinsa na nukiliya, amma ya bayyana cewa ba shi da niyyar yin hakan. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau Juma'a ne ake sa ran Japan da Tarayyar Turai za su sanar da wani sabon ƙawancen tsaro a lokacin da babban jami'in kula da harkokin waje na EU Josep Borrell zai gana da ministan harkokin wajen Japan Takeshi Iwaya. Sabon ƙawancen na da nufin ƙara haɗin gwiwa a fannin tsaro ta intanet da tsaro a yankin, wanda ke fuskantar ƙaruwar barazanar sojojin China. Bayan tattaunawarsa a Tokyo, Mr. Borrell zai tafi Koriya ta Kudu, inda a can kuma ake sa ran zai tattauna akan damuwar da ake nunawa game da Koriya ta Arewa. Shugaban hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ya ce sojojin Isra'ila da ke amfani da buldoza sun yi mummunar barna ga ofishin hukumar da ke sansanin 'yan gudun hijira na gabar yammacin kogin Jordan. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter ko kuma X, Philippe Lazzarini ya ce ofishin, wanda ke sansanin Nur Shams kusa da Tulkarm, ba zai yi wani amfani nan gaba ba. Mr. Lazzarini ya ce harin na sojojin Isra'ila ya kuma lalata hanyoyi da wuraren samar da ruwan sha da wutar lantarki. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta musanta cewa ta yi barna a wajen.
A ranar Litinin ne dai Majalisar Wakilan Isra'ila ta Knesset ta zartar da dokar hana UNRWA aiki a Isra'ila. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniya, shugaban gwamnatin yankin Valencia na Spaniya Carlos Mazon ya sanar da bayar da tallafin dala miliyan 270 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a farkon makon nan. A yanzu dai an tabbatar da cewa ambaliyar ta kashe mutane kusan 160. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ministan gwamnatin Spaniya Angel Victor Torres ya ce ba abu ne mai sauƙi ba da za su iya kaiwa a kammala gano irin girman asarar da ambaliyar ta haifar ba, musamman a yankunan da al'amarin ya fi kamari irin yankin gabashin ƙasar irin su Valencia. Sai dai ana tunanin adadin waɗanda suka ɓata sakamakon ambaliyar ruwan ka iya ƙaruwa. Sai dai a kudancin birnin Jerez ana ci gaba da fitar da ɗaruruwan iyalai daga gidajensu sakamakon ƙaruwar mamakon ruwan sama da ya janyo tumbatsar koguna. Mr. Torres ya yi ƙarin bayani.
Ponemos a disposición del gobierno valenciano.
Mun kai jami'an sojoji da jami'an bayar da agajin gaggawa na ɓangaren soji ga gwamnatin Valencia. Misali, mun tura injiniyoyi, masu aikin ceto da waɗanda za su buɗe titunan da suka cushe da ma manyan hanyoyi da dukkan wani abu da za a kawar da shi da ya katse birnin da sauran al'ummomin ƙasar. Kimanin dai mutum 158 ne dai suka mutu a Spaniya sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da aka samu a ƙasar, yayin da kuma ake ci gaba da kokawar ceto mutanen da ake tunanin suna da sauran kwana a gaba.
To gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan ko muka je Najeriya, matakin shugaban ƙasar na yin gyara ga tsarin haraji na ci gaba da haifar da saɓani, inda majalisar da ke kula da tattalin arzikin ƙasar ta nemi shugaban ya dakatar da wannan ƙuduri nasa. A jiya Alhamis ne dai fadar shugaban ta ce ta aiki wa majalisar dokokin ƙasar ƙudurin gyaran karɓar harajin domin amincewa da shi. Tuni dai gwamnonin jihohin yankin Arewa suka bayyana adawa da wannan mataki tare da yin umarni ga wakilan Arewa a majalisar su yi watsi da ƙudurin. To koya masana ke kallon wannan turka-turka? Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Shamsuddin Musa Aujara, malami a Jami'ar East London da ke Burtaniya.
Abu ne da aka sani cewa Najeriya tana fama da matsalar tattalin arziki da bashi da ya mata katutu. Kusan gwamnatin ta gada daga gwamnatin baya, amma kuma yanzu tana neman hanyoyin da za ta bunƙasa ko ta buɗa ta samu kuɗin da za su iya taimakon ta wajen gudanar da aiki da kuma biyan basussuka. Kusan abin dai da ake ganin ya jawo wannan canji kenan, kamar su gwamnatin suna nuna cewa ba zai shafi ƙarin harajin ba, amma gaskiya a nan da 'yan watanni ko shekaru masu zuwa haka, kamar kwamitin da na shugaban ƙasa ya naɗa na tsare-tsare ya ba da shawarar cewa a ƙara shi VAT ɗin daga kashi kamar 7.5 zuwa kashi 10.
To amma me kuke ganin fargabar shugabanni na Arewa, tunda gwamnatin na cewa sauye-sauyen ba su shafi ƙarin haraji ba?
Eh, sauye-sauyen ba su shafa ba, amma abin da ya shafa tsarin karɓar harajin da kuma rarraba shi. Currently yanda ake yi, in aka karɓi tsarin harajin, shi gwamnatin tarayya tana karɓan kashi 15, kuma gwamnatin jiha su karɓi kashi 50, da kuma gwamnatin ƙananan hukumomi su 35, kashi 35. To amma yanzu tsarin zai sa gwamnatin tarayya ta rage karɓan harajin, za su karɓi kamar kashi 10 daga ciki, so kashi 90 kuma zai koma hannun jihohi. Kuma in ka duba yawancin kamfanin da suke a Najeriya suna a kudancin Najeriya ne, kuma kayayyakin da ake amfani da su ana amfani da su ne a kusan gaba ɗaya ƙasar. To in aka ce za a yi wannan tsarin, kusan kuɗin zai koma wannan jihohin ne maimakon a ce za a raba shi gaba ɗaya jihohi su samu.
To me kake ganin ya kamata a yi yanzu, tunda har an fara samun saɓani, har sun nemi wakilan Arewa su yi watsi da ƙudirin?
Gaskiya abu ne da ya dace a yi nazari sosai a cewa an duba me zai iya shafar tattalin arzikin ƙasar ne gaba ɗaya. Yanzu for example, idan aka ce kuɗin shiga ya ragu ɓangaren arewacin Najeriya, to abu ne da zai haifar da rashin aikin yi da durƙushewan wasu masana'antu, saboda economy ɗin kamar hada-hadan kuɗi da ake tunanin za a samu da kuma wani aikin da za a yi na al'umma duk zai ragu. So kamata yayi a ce an tsaya an dudduba abin da zai kawo wa shi tattalin arzikin ci gaba kafin a ce an zartar da wannan ƙuduri. Kuma wannan kamar ya zama matashiya ne ga arewacin Najeriya ɗin su tashi tsaye, saboda ba a tunanin yadda za a bunƙasa harkokin tattalin arziki da kasuwanci. Sai a ɗebi kuɗin duka a maida abu kamar luxury haka ana ta bushasha da shi.
Masanin tattalin arziki Dr. Shamsuddin Musa Aujar kenan, malami a Jami'ar East London da ke Birtaniya. To yanzu dai muna kan batun tattalin arziki a Najeriya ne, inda yayin da 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'i ke ci gaba da lissafa yawan asarar da suka tafka sakamakon katsewar lantarki a baya-bayan nan a wasu jihohin arewacin ƙasar, wasu ƙungiyoyi sun soma ƙoƙarin haɗa kan jama'a, musamman 'yan kasuwa, don neman diyya daga gwamnati sakamakon asarar da suka yi. Gidauniyar Jino mai rajin kare haƙƙi da fafutukar tabbatar da adalci da shugabanci na gari ta ce ta soma tattara bayanai da yawan asarar da aka tafka a waɗannan jihohi domin bin hanyoyin da suka dace wajen neman diyya, a wani ƙoƙari na taimakon mutanen da ake ganin wannan yanayi na iya durƙusar da su har abada. Imrana Jino shine shugaban ƙungiyar, ga ƙarin bayanin da yawa Umaima Sani Abdulmumin.
Duk wanda yake magana kan wannan matsalar ɗauke wutan da aka yi na kwana 10 ko sati 2, yana magana a maido ne, a yi gyara, a yi gyara. Sai muka ga akwai ɗan wani abu da aka bari ba wanda ya maganar kan ɓannar da abun ta jaza ma mutane 'yan arewa. Bayan ɓannar kuma ba a yi maganan menene bayan ɓannan ba. Shine muka ce to ya kamata mu kira al'umma na arewa waɗanda suka samu matsaloli na kasuwarsu, ko cefanenka nema a gida, ko kayan wuta ne, wani talabishin ɗinka asara ne na kayan sanyi, ko kamfani ne saboda kana buga kayayyaki ko kana kera wani abu amma abubuwa sun lalace sun koma baya saboda wannan rashin wuta da aka yi na wajen sati 2. Ba a kuma in an gama ba za a yi maka wani abu ba na biyan diya. To shine muka ce ya kamata yanzu mu tattara alƙalumman al'umman da suka samu asara da irin kasuwancin da mutum ke yi.
Iya abubuwan da kuka iya tattarawa kawo yanzu, kamar wani fanni za a iya cewa wannan matsala na ɗaukewar lantarki tafi gurguntawa?
Ta gurgunta harkar lafiya sosai a arewacin Najeriya. An samu bayanai mutane da suka rasa rayuwarsu a asibitoci saboda wannan rashin wuta. Mun samu mata a gidaje masu ƙoƙarin yin 'yan sana'o'insu, ƙananan ƙananan sana'o'i, mata masu yin abubuwa su sa a firiza, abin ya ritsa da su. A fannin noma an samu mutane da kifayensu, zaka ga kifi ya lalace saboda matsalar ruwa, duk sun mutu yawanci, jari ya kare. Ko kuma a kasuwanni masu sai da kaji wanda ake sawa, irin kajin da ake shigowa da su wanda ake sa su cikin gidan sanyi, duk sun samu matsalolin asarori. Kuma wannan asarori ne manya-manya, wasu idan ba a tallafa masu aka biya diyan ba shikenan sun durkushe, ba za su iya komawa akan kasuwancin nasu ba.
Kawo yanzu abubuwan da kuka tattara, za ka iya bar da kamar ko ka kiyasta yawan asaran da aka tafka?
Yawan asarar da aka tafka a muna kiyasta shi daga tiriliyan 1 da miliyan 500.
Kamar a gaba ɗaya jihohin da katsewar lantarkin ya shafa?
Jihohin da abin ya faru, ya faru, wanda muke kiyasta shi kenan. So muna ta ƙoƙarin da muke ƙoƙari mu gama, muna ta magana da lauyoyi manya-manya, abokanmu da kuma abokan hulɗa na kasuwanci da aka yi na da lauyoyi, muna ta magana da su yadda za mu fara karɓa abun tarayya.
Amma kai gani yadda abubuwa suke tafiya, kana ganin kamar abin naku zai samu shiga har za a saurare ku a biya diya?
Za mu gwada, kila yanzu ne aka fara, idan wannan ɗauke wutan nan da aka yi an yi shi ne don a karya masana'antunmu, to za mu yi ƙoƙari mu nuna cewa a'a, ba za mu yi shiru ba lokacin da muke ga ana karya tattalin arzikin yankinmu da kuma jin daɗi da walwalar al'ummarmu. Wasu sun shiga rigima da
Idan ba ku samu haɗin kai ba kamar yadda ya kamata wajen samun an biya diyyan nan, akwai wani abu da za ku yi ko mataki da za ku ɗauka?
Yadda muke tafiyan abin da ya zo mana lokacin za mu tunanin menene wanda ya fi kamata mu yi.
Imrana Jino kenan, wani ɗan kasuwa a Najeriya. To yanzu haka a unguwar Gwangwazo da ke ƙwaryar birnin jihar Kano, agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka abin yake a birnin Maradi da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji yadda jam'iyyar PDP a jihar Kano ta faɗa cikin rikita-rikita. To amma kafin hakan yanzu bari mu luluka jamhuriyar Nijar tukuna, inda a can kuma ma'aikatar shari'ar ƙasar ce ta gudanar da babban taron ta na ƙasa a birnin Yamai, wanda ya haɗa da dukkan masu ruwa da tsaki a fannin harkokin shari'ar ƙasar domin tattauna yanayin da fannin ke ciki. Fatan da yi shine tattauna matsalolin da ɓangaren ke fuskanta ta yadda za a magance su ba tare da ɓata wani lokaci ba. Mamman Sani Usaini Jibare shine wato ko kuma in ce jami'i ne a ofishin ministan shari'a na jamhuriyar ta Nijar, ya kuma yi wa Cimaila Yusufu ƙarin bayani akan wannan taro.
Taron ne wanda ake ce ma taro wanda ake yi shekara-shekara na Chaîne Pénale. Wani gugun mutane ne aka ƙaddamar wanda suke kula da harkokin shari'a tun daga farin shari'a har ƙarshe, mataki daban-daban wanda ake hawa na shari'a. To wannan tun wani ƙudiri ne na 2020 ya kafa wa Chaîne Pénale.
To kamar suwa suwa ne wannan rukuni da ke zaman da ake kira Chaîne Pénale kin ya kumsa?
To wannan chaîne ta kumshi dukka mutane wanda suke kula da harkar shari'a tun daga farin ta har ƙarshen ta. Shari'a wadda za ta kai mutum gidan kaso kenan, matière pénale kenan. Cikin su kana samun jami'an tsaro, akwai polisai, akwai gendarma, akwai guard. Daga nan shari'a take farawa ko daga nan kuma ta zo wajen procureur kenan. Cikin wangan gugun taro akwai duk procureur suna nan.
Waɗanne irin matsaloli ne na shari'a ke fuskanta a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar?
Matsalolin shari'a nan dai Nijar wanda yanzu muke ciki, wanda 'yan ƙasa suke jira, ba a saki mai babban laihi ba a kama mai ƙaramin laihi. Duk mutane kukan da suke yanzu na shari'a, babu kukan da ya huce kaman jinkiri, jinkiri na shari'a. A ce ka je ka zo, a ce ka je ka zo, a ce ka je ka zo, abu ya yi tsawo. Wata rana mutum kuma yana cikin gidan kaso ne sai ya daɗe bai samu shari'a ba. Ya kamata a diba a gani, a diba a gani shari'a yi ta da gaugawa. Yanda mai laihi hukunci ya buge shi, wanda ba shi da laihi a sake shi, a ba shi damar shi abin da ya ga dama.
To da ƙarshe, a matsayin ku na ƙwararru kan harkokin shari'a, waɗanne matsaloli ne ke cima hukumomin wannan ƙasa tuwo a ƙwarya kuma suke buƙatar ganin a wannan zama an tattauna a kansu domin samo masu mafita?
Shugaban ƙasa ya ba ministar na shari'a abin da ake ce ma lettre de mission, kamar takarda ce wadda take ƙunshe da abin da ake so shi ya yi cikin ikon shi yanzu na shari'a. To cikin lettre de mission kinan na minister, shugaban ƙasa ya ce mishi ana son a samu shari'a mai adalci, procès équitable kenan, adalci, a yi adalci cikin shari'a. Ana so kuma a samu shari'a ta gaugawa, wannan jinkiri da ake samu a yi maganin shi. Ana so kuma a sassauta irin wannan matakai-matakai masu tsanani wanda ake bi kafin a samu shari'a, kamar procedure haka compliqué wanda abin yana da wahala ba kowa ke iya ganewa ba. Kenan shari'a ta zamanto wanda kowa zai gane duka abin da ake nufi. Ana son kuma wannan cunkoso da muke gani yau cikin gidan kason mu su ma ya rage. Kuma ana so shi ministry ya ɗauki matakin da za a riƙa kare haƙƙin ɗan adam a cikin da harkokin shari'a.
Mamman Sani Usaini Jibari kenan, jami'a ofishin ministan shari'a na jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma bari mu je ƙasar Somalia, inda shafin sada zumunta na TikTok a ƙasar ke cikin mashahuran, ko kuma in ce ya tara mashahuran ma'abuta a wannan kafa, sai dai a lokuta da dama yana zuwa da abubuwa marasa daɗi yayin da fitattu daga ƙabilun ƙasar daban-daban ke takara wajen yawan samun mabiya mafiya rinjaye. To sai dai kuma hakan na haifar da fargabar rura wutar ƙabilanci da kyama a ƙasar da har yanzu take murmurewa daga yaƙin basasa na tsawon shekaru. Ga fasarar rahoton wakilar BBC Bushra Muhammad.
Wannan yana nufin kukan zaki ne, yana ruri yayin da yake gudu akan allon wayar salula. Wasu kan kashe kusan dalar Amurka 400 ko fiye da haka ta kuɗin TikTok. Kuɗi ne na dubunni.
Gudummawa irin wannan na taimakawa ga mashahuran TikTok a babbar gasar tsakanin ƙabilu. Fafatawa irin wannan a TikTok ta shahara a duk duniya. Yawanci za ku ga mabiya social media sun hau kan TikTok inda za a nuna mutum guda biyu da wani layi ya raba tsakaninsu kan allon wayar salula. Suna tafka muhawara da ake aiki musu da alamun kyaututtuka da ke cikin wayoyinsu ta intanet, waɗanda za a iya musanya su zuwa kuɗin kashewa na gaskiya. Ga Somaliya suna kiran wannan muhawara da babbar gasar ƙabilu, inda waɗanda suka yi fice kan wannan kafa daga ƙabilu daban-daban galibi ke zaune a wajen ƙasar Somaliya suna yaƙi da ɓatanci a tsakankaninsu. A shafukan da ake gabatar da waɗannan wasanni sama da mutum 100,000 ne kan kalla a zama ɗaya, amma irin cin mutunci da baƙaƙen kalamai da 'yan uwan juna ke aikiwa ga abokan hamayyarsu ta TikTok na haifar da damuwa da rarrabuwar kawuna tsakanin al'umma. Sa'id malamin makaranta ne a Mogadishu. Ya yi mamaki yadda mashahuran da suka yi fice wajen furta miyagun kalamai a shafukan sada zumunta suke zaune lafiya duk da irin miyagun kalamai da suke jefa wa juna tsakaninsu ta wannan kafa.
Somali influencers who live in diaspora countries, Somali influencers who live in diaspora countries, especially in Europe and America, they feel like they are protected because Somali language is not the.
Somaliyawa a Turai da Amurka suna cikin kwanciyar hankali saboda mutane kaɗan ne ke fahimtar yarensu. Amma abin da suke cewa yana da cutarwa kuma yana janyo ƙiyayya.
Kuma ba Sa'id ne kaɗai abin yake damu ba.
A wasu lokuta za ka ga wasu 'yan siyasa da dattawa suna ta maganganu cikin raha a kan yadda danginsu suka yi nasara a lokacin musayar kalamai ta TikTok da 'yan ƙabilarsu suka yi a daren jiya. Wannan ba abin dariya ba ne.
Bilal Bulshawi yana ɗaya daga cikin mashahuran da ake ji da su a kafofin sada zumunta a Somaliya. Yana da mabiya kusan miliyan 2 kuma an san shi wajen gabatar da bidiyon nishaɗi da ƙalubalantar abokan adawarsa ta TikTok. A cikin al'adun Somaliya, dangi da ƙabilar da ka fito na da muhimmanci kuma ana kallon abin da suke tattaunawa ta wannan kafofi lamari ne da ke buƙatar a yi nesa-nesa da su. Dalili kuwa shine yawancin waɗannan ƙabilu sun yi yaƙi da juna a yaƙin basasar Somaliya a 1991. A cikin wata sanarwa da kakakin TikTok ya fitar ya ce TikTok na daidaita al'amura da yake gabatarwa ta kafofin sada zumunta a cikin harsuna sama da 70 wanda ya haɗa da Somaliya.
To da Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Bushra Muhammad. To yanzu kuma sai batun siyasar jihar Kano, inda har yanzu jam'iyyar wato tsuguna bata kare ba ga jam'iyyar PDP saboda yadda rikicin cikin gida ya sake ɗaukar sabon salo. Wasu kusoshin jam'iyyar PDP ne suka haɗa kai a wani mataki na nuna turjiya ga sabbin shugabannin jam'iyyar da aka zaɓa a baya-bayan nan. Daga Kano ga ƙarin bayanin da wakilin Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Zaben sabon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano Yusuf Ado Kibiya da aka yi ne ranar 12 ga watan jiya na Oktoba ake ganin ya bar baya da ƙura, lamarin da ya sa Sadiq Gwali da Ibrahim Alamin Little suka nuna rashin amincewarsu da zaɓen saboda abin da suka kira rashin bin ƙa'ida. Na tambayi Alamin Little takamaimai abin da suke adawa a kai.
Ba zaɓe aka yi ba. Me abin tsoron a yi zaɓe tunda abin a kundin tsarin mulkin jam'iyya haka ya ce? Me ake jin tsoron zaɓe? Ya mutum zai ji tsoron zaɓe na cikin gida? Wayanda fa ya kamata a ce su zo su yi zaɓe na jiha mutane ne sun fi 9,000, amma ka je ka ga mutanen da suka zo yan tsirari ko 1,000 ba su kai ba. To ai ba zaɓe aka yi ba. Kamar yadda muke cewa kawai so muke abu daidai. Ai ba cewa muka yi ni ɗin nan kaina da ko Alhaji Sadi ko da sauran yan group ɗin, ba cewa muka yi wai muna da garanti in aka yi zaɓen nan gaba ɗaya cinyewa za mu yi ba. A'a, ko ba mu ci ko da ex officio ne na mazaɓa ba, amma dai a yi abin da ya dace.
To sai dai sabon shugaban Yusuf Ado Kibiya ya ce an bi dukkan sharuɗin da dokar PDP ta gindaya.
Duk zaɓe da aka yi ana samun matsaloli da ƙorafi, wannan waya san wannan. Abin da na sani, mun yi zaɓe sahihi, kuma idan wani na ganin ba haka ba ne, to ai babu da haufi a ba shi dama ya je kai ƙorafi inda ya kamata. Kundin tsarin jam'iyya ya ba kowa dama, idan ma ana ganin bai kaɓa adalci ba, kundin tsari ya ba dama ya kai jam'iyya da kuma matakan da za ka ɗau ka kai ƙara ko kuma ka kai kuka inda za su tabbata an bi maka hakkinka. Duk tare muke da su, sun tabbatar 'yan jam'iyyar PDP ne kuma sun tabbatar suna so PDP ta ci gaba, to ina ganin ba matsala.
Wannan bambanci da matsaloli da ka samu, in Allah da a lokaci kaɗan za a samu a warware domin a samu ci gaba.
Bangaren Ibrahim Alamin Little dai sun gudanar da wani taron magoya bayan su a cikin makon nan, kuma sun jaddada cewa babban abin da suke so a yi shine a yi abin da ya kamata, ba rigima suke nema da kowa ba.
Yan jam'iyyar mu ne, so ba rigima muke da su ba, kuma ba rigima muke so mu yi da su ba, kuma ba so muke mu yi abin da su za su bar jam'iyyar ba ko su yi abin da mu za mu bar jam'iyyar. A'a, dan rashin fahimta ne na cikin jam'iyya muke so mu kawo ƙarshen sa. Kawai a bi abin da ya dace, a zo a bi ka'ida, a zo a shiga zaɓe na mazaɓa yadda doka ta tanada, sannan a zo a yi na matakin lokal gama, a zo a yi na jiha.
To amma duk da wannan buƙata da Alamin Little ya gabatar, shugaban jam'iyyar Yusuf Ado Kibiya ya ce za su bi duk wani wanda yake ji ba a yi masa daidai ba don ɗinke duk wata ɓaraka.
Za mu nemi kowa mu bi shi, mu ba su haƙuri, haƙurƙurtar da su, a zauna a yi maslaha kan abin da ya faru. Amma yadda mutum ya ga bai amince ba, ai kaga ba da za ka yi. Amma dai abin da ke muhimmanci shine to mu da su duk ɗaya ne, kuma an yi zaɓe an gama, muna nan ma tsare-tsare za a yi kwamitoci da abubuwan da ya tabbata domin mu haɗe kan gaba ɗaya.
Rahotanni na cewa uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa, duk da irin nata rikicin da take fama, za ta kafa wani kwamiti da zai bibiyi rikice-rikicen cikin gida, wanda zai duba ba kawai iya Kano ba, har da sauran jihohin da ake samun rashin jituwa, ciki har da waɗanda ma suka kai al'amarin gaban kotu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni a taƙaice.
Manchester United za ta je gidan Tottenham a wasan kusa da dab da na ƙarshe na kofin Carabao. Mai riƙe da kofin Liverpool za ta ziyarci Southampton da ke fama da koma baya a gasar Premier. A wasan hamayyar London, Arsenal za ta karɓi bakuncin Crystal Palace, yayin da Newcastle za ta fafata da Brentford a gida. Za a yi wasannin kusa da dab da na ƙarshen ne a satin 16 ga watan Disamba. Wannan ne karan farko cikin shekaru 14 za a yi wasannin ba tare da ƙungiyoyin gasar Championship ba. Za a buga wasan kusa da na ƙarshe a ranar 6 ga watan Janairu da 3 ga watan Fabrairu. A buga wasan ƙarshe a filin wasa na Wembley a ranar 16 ga watan Maris. Ɗan wasan Manchester City Savinho ya shiga jerin 'yan wasan ƙungiyar da ke fama da jiya a wasan da suka sha kashi da ci 2-1 a hannun Tottenham a Carabao. An fitar da ɗan wasan ne akan gadon ɗaukar marasa lafiya a minti na 63 da fara wasan, sakamakon raunin da ya ji a idon sawunsa na dama. Ana sa ran za a bayyana girman jinyar da ɗan wasan zai yi. Ya shiga jerin marasa lafiyar ƙungiyar da suka hada da Rodri, Kevin De Bruyne, Jack Grealish, Walker, Jeremy Doku da kuma Oscar Bobb. Barcelona ta tsawaita kwantaragin ɗan wasanta na tsakiya Fermin Lopez zuwa 2029 har da ƙarin kuɗin tsaraba-tsaraba da suka kai euro miliyan 500. Lopez mai shekara 21 ya yi fama da jinya a farkon wannan kakar, abin da ya sa bai buga wasanni da dama ba kenan. Ya buga wasan da Barcelona ta doke Madrid 4-0 da wanda Bayern Munich ta sha kashi a hannun Barcelona 4-1 a Champions League. Dan wasan ya fara taka leda ne tun daga ƙungiyar Barcelona ta La Masia zuwa yanzu.
Buhari Muhammad Fage kenan, sai kuma a tara ashirinmu na hantsi don jin cikakkun labaran wasannin. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Jama'a arewacin Najeriya na ci gaba da ƙirga asarar da suka tafka sakamakon katsewar wutar lantarki a yankin. Duk da cewa an dawo da wutar a wasu jihohin arewacin ƙasar, amma kawo yanzu jama'a na cikin matsi.
Da muna gudanar da al'amuranmu na bawa cikin kwanciyar hankali, amma yanzu abin ya cakuɗe, mun shiga ƙalubale. Na nemi kuɗi sama da ₦360,000 na rasa.
Na yi asarar abubuwa da dama kamar abin da ya shafi nama, kifi, kayan miya, tumatir, tattasai. Ban taɓa tunanin wannan matsalar wutar za ta zo har ta yi kwanaki haka ba.
Mahukunta sun alakanta katsewar lantarkin akan matsalar da aka samu a babban layin Shiroro zuwa Kaduna.
Abu ne ya faru saboda 'yan ta'adda su suka je suka fasa wannan turakun wuta cikin daji ta inda ake ɗauko ta a kawo nan arewa.
Shin ta yaya wannan matsalar ta shafi harkokin kasuwancinku da al'amuranku na yau da kullum? Wani mataki ya kamata a ɗauka domin kaucewa faruwar hakan nan gaba? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To da maraicen yau Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shiri, don haka masu sha'awar shiga sai ku aiko mana da sakonnin ku ta hanyoyin da aka saba. Babban labarin mu a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa 'yan kasuwar Arewa na neman diyyar sama da tiriliyan 1 kan ɗauke wutar lantarki. Za a iya samun wannan da ma ƙarin wasu labaran wasannin. bbchausa.com shine shafin. Ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, a gaida Lawan Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.